Assalamu alaikum 'yan tsakar gida, barkanku da wannan lokaci. Ya komai da komai? Ina mai baku haƙurin rashin zuwan labari yau, sakamakon cewa an ɗan bincike fayil ɗina a yau. Ko da ke ba wannan ne karo na farko da na yi rashin lafiya ba a 'yan kwanakin nan, domin tun farkon labarin Gimbiya Sadiya ma haka ne ta fama, amma ni ƙoƙarin dauriyar kar ku gane, ganin cewa kuna shiga damuwa sosai idan kuka ji cewa ba da lafiya. Saƙonni har yawa suke min a wannan lokacin. Na daure sai ɗaiɗaikunku ne kawai suke fahimtar rashin lafiyata a cikin muryata a lokacin da ake farkon labarin Gimbiya Sadiya, wanda wannan lokacin zazzaɓi ne kuma har da mura. Amma na dinga daurewa dai ina kawo labarin. Na dinga ɓoyewa kar ku sani kuma kan in tashi hankalinku. To amma a wannan karan sai ta zo min da wani tsananin da ni kaina na shiga tashin hankali. Saboda wannan yau ban san inda kaina yake ba. Kuma abin kamar wasa, da asuba na tashi na yi sallah kuma har na recording ɗin labarin da zan kawo muku yau, da zummar da yamma zan editing ɗinsa in saka muku. Amma kuma baccin da na koma na tashi ƙarfe 10 sai na tashi yadda ka san ba ni ba. Dan adam ba a bakin komai yake ba, lafiya babban jari ce. Wallahi na shiga tashin hankali. Sai dai kawai mai fatan Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Ga wanda suke bibiyar tashar mu ta tsakar gida za su ga cewa yau ban kawo komai ba tun bayan abubuwan da na saka da asuba din na saka su a schedule suka fara aiki 8 zuwa 9, wanda lokacin ma ina bacci ban tashi ba. Amma tun na tashi ban ƙara samun nutsuwa ba. Sai a yanzu na samu sukunin ma da zan iya waiwaya aikin. Sai dai kuma lokaci ya yi ƙurewar da koda na ce zan kawo muku labarin zai kasance cikin tsakar dare sosai, wanda kuma ni ma jikin nawa bai gama ƙarfi ba. Na ga kyautuwa in sanar da ku dalilin da ya sa labari ba zai zo ba, amma insha Allah tunda na ji ƙarfin jikina a yanzu. Kwana lafiya, naku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.